Madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda muka je muka kalli tarbiyya a yau tare da wato Mashud. Yanzu kuwa lokacin da za mu shiga rukunin tattauna tare da bakon mu, kasance yana tare da mu. Barkamu da dawo, Umar.
Barka da yi, Fa'iza. To jama'a masu kallon mu kai tsaye, a yau mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa, wato Honorable Abdulaziz Abubakar Kaka, wanda kuma a yau za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi wato yadda aka kammala zaɓukan ƙanana, wato zaɓukan cikin gida na fidda gwanaye, da kuma yadda ake tunkarar babban zaɓe na 2023. Shin jam'iyyarsa ta APC za ta iya kai bantanta, ko akwai ƙalubale da ake ganin a jam'iyyu irin su wato PDP da NNPP da ma jam'iyyar Labour za su iya kawo musu cikas? To Honorable, farko dai barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da shigowa.
To, mu kalli kamar yadda maudu'in ya gabata, kuma kamar yadda masu kallon mu suke ganin wannan maudu'i akan akwatin talabijin ɗinsu. A farko mu fara kallon yadda a duk da za a iya cewa wannan zaɓe na fidda gwani ya babbaya da ƙura, amma galibi ku da kuke cikin wannan jam'iyya, ya kuke kallon abin? Wannan ƙurar za ta iya lafawa kuwa, wanda kuma ana ganin har kawo yanzu akwai barazanar da ake na ci gaba da ficewan waɗansu manya-manyan jigogi a cikin jam'iyyar, a wanda ake tsoron cewa kafin wannan zaɓe na 2023 fa kada fa ku waiga ku taras babu kowa a bayanku?
To farko dai ina kwanan mu, ina gajiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Ya ruwa?
Alhamdulillah.
To madalla.
Ka sai ita siyasa daman dole sai an girgiza kasa ko mudu ake zuba, sai an dan girgiza a ko ina dan ciki, sai a ƙara daura a kai.
Haka ne, gaskiya Haka ne.
Su ga kafin an ɗauka ma ai daga an gama zaɓen fidda gwani APC za ta tarwatse gaba ɗaya.
Wasu haka suka ɗauka.
Wasu haka Suka ɗauka da farko. Haka ce a'a, ba za a yi kaza ba, za a yi kaza, za a yi kaza. To haka sai aka zo an waye gari kuma duka 'yan takarar shugabannin ƙasa duk sun dawo yanzu kuma kansu a haɗe. To inda ake yanzu ana ta gani ana ficewa daga fati, sai ka ga ana ta maganin cewa kamar ta ƙare mana. To kuma in ka duba sai ka ga mutane nawa ne suke fita, kuma wasu irin mutane ne. Dan takara ya zo neman takara, kila ya yi akalla ya yi sau ɗaya ko sau biyu, yana so ya dawo, sai aka sai bai samu ya dawo ba, ba a zaɓe shi ba, din da kaga open system aka yi.
Haka ne.
Yan jam'iyya ba su zaɓe shi ba, suka zaɓi wanda suke so. Sai dan adam ne, sai kai ka ji sai wasu sai su yi Sai su ji ba daɗi, sai su ce a su sun fita, su sun bar fati, sun koma ko mai kayan marmari ko ita ɗayan jam'iyyar da ta riga ta mutu.
su ji ba daɗi. Ita wace ce kenan?
Ita jam'iyyar
PDP ce ta mutu?
A ta mutu.
To amma za mu zo kan wannan, ba damuwa, ci gaba.
So in ga mutanen da suke bari din, za ka ga ba bai kamata dai a dinga bari suna fita din ba, amma kuma
ba masu tasiri ba ne.
Ba abin da za a ce wai jam'iyyar mu ta yi babban rashi ba.
Ok, to.
Din da daman min abin ana neman haɗin kai ne. So wasu kuma kamar yadda na gaya maka dama, wasu za a ɗan ɓata musu, wasu za su yi haƙuri, wasu kuma za su zauna. To haka ne ita rayuwar ma take gaba da dole sai ana yi da haƙuri.
To akwai mutane irin su Sanata Muhammad Adamu Aliero, wanda ake ganin babban jigo ne a siyasar Najeriya, musamman kuma ficewarsa daga APC zuwa jam'iyyar PDP ɗin nan fa kamar a wato jikawa APC ɗin nan aiki ne, musamman ma a jihar sata Kebbi. Kai ya kake kallon wannan?
To maganan gaskiya,
Har ma da Senate leader ma duka, shugaban masu rinjaye kenan.
In fitan shi dama tuntuni ana ta harsashen zai fita, ana ta zai fita, a ba zai fita ba, su ma suna cewa ya dawo, a bai dawo ba, su ma yan can din kenan. Har ta kai ga lokacin da lokaci ai ba zai ma zo convention ba, kuma immediately lokacin convention kuma suna tafiya tare da gwamna. To yawanci za ka ga interest ne maybe a cikin garin, akwai ina son ba nashi ba ne, ba kujeran shi ba, ya kujeran da yake so ya sa wasu, kuma ya ga yana jama'a ila ba karin nasu alon ba, shi kuma mai girma gwamna shi ma Ya ga cewa a abin nan ai abu ɗaya take. So kamar yadda na gaya maka, dole dama wasu ba mu so su fita ba, wasu kuma ko sun fitan ma za su mana aiki.
Ko a wajen ma?
A wajen ma, eh.
Ta yaya?
Din da sun dama yawanci kila cikin gida ne, a sama ba su da matsala. So kuma da yanayin candidate ɗinmu da ya fito ya ci takarar, to wanda zai yi aiki da kowa da kowa ne. In ga kamar zaɓen da muka je aka yi aiki tima yan su Labour Party, su SDP, akalla zan ce sun ma APC aiki ne.
To ta yaya? Shine masu kallon mu za su so sanin ta yaya ake muku
Su yan Labour Party fitowa ma suka yi gaba ɗaya suka ce to jama'a mutanen su su zaɓi ɗan takarar APC. Shi kuma ɗan SDP ya nuna cewa to shi daman shi jagoran mu, wato Tinubu, bai da matsala da shi. Na matsalan shi a cikin state ne. So ga daga nan sai aka ce a to inda abin na gida na gida ne, bari a ba shi ya zo na biyu. Su kuma wayancan kamar da na ga hakan da sun mutu, kaga sun zo na ƙarshe.
To amma idan haka ne, me ya kai su kotu har ake maganar suna barazanan maka ita hukumar zaɓe ɗin ma da kuma wato wannan ita jam'iyyar APC a kotu?
Siyasa ce kawai. Za ka san ba zai a ce shudu-shudu baya hana mutuwa. Kowa haka an yi siyasa, kaga tazaran ma ba ma kaɗan ba. So da ce ma kaɗan ne za ka iya cewa to kana so akwai wanda kake so a goge a kai. Kuma kamar ma dukkan su ba ma wanda ya kai APC shiri, maganan gaskiya. Don in ka ga yadda zaɓen aka yi, ni ban gama su ɗayan fatin ko sun je kamfen ba kamar yadda mu muka je muka yi. Su sun tsorata, sun ga maza, sun ga mazaje, sai suka ce kai, wanda sun haƙura.
To wato wannan fa wani abu ne da Bahaushe kan ce wai bari murna karenka ya kama zaki, domin wannan jihar Ekiti da kake magana dama jiha ce take da take yankin shi Bola Ahmed Tinubu, inda za a ce duk gadararsa dama zai yi wahala a taba masa wannan yankin. Amma idan aka je wani ɓangare kamar arewa ta gabas, kaga inda Atiku yake da kaka gida a wajen, to kila in aka zo nan gurin kuma za ku iya musu aiki.
Ai shi suna cewa shi dan takarar namu ma wai ko a shi South West,
A kudu maso yamma.
Kudu Maso yamma, suna cewa ai bai da, he's not, bai da, ba sananne ba ne, ai an gaji da shi, ai mai so wancan kamar statement ne cewa a'a fa ba haka ba ne, kuma su ma sun sani ai a firgice suke.
Zaben ya zama kamar zakarar gwajin dafi kenan da aka gwada nauyin Tinubu, a ce har yanzu da sauransa da farin jininsa a wannan yanki.
Kwarai ko, an fara ma kenan, inda muna da Osun da zamu je.
To yanzu ka yi Oshun a ranar 16 ga wata. To amma wannan hayaniya da aka yi, wasu na ga sun ɗauki, duk da dai miliyoyin mutane mun ga sun fito sun tarbi wato shi Bola Ahmed Tinubu sadda ya shiga jiharsa ta Lagos, amma akwai waɗansu 'yan ƙananan bidiyo da ake yadawa kuma wanda aka jefe shi ko aka yi masa ihu. Ya kuka kalli ku wannan yanayin, kamar siyasa ce ko kuwa dai da gaske ɗin an jefe shi ne?
Ito siyasa ce, saboda kaga Lagos gari ne da ka zo na zo ne mafi yawa, akwai Hausawa, akwai Inyamurai, akwai Yarbawa, akwai wasu sauran yare da ba su da yawa. So kuma a siyasance yanzu yadda abin take tafiya, ka san yawanci mutanen su Labour Party din, in ka duba za ka ga mafi akasarin su Inyamurai ne. So din kamar a Lagos, motocinmu a misali guda 100 din sun tare guda ɗaya ko guda biyu sun yi ihun su, wannan duk za su iya sun ɗan yi recording.
sun yi
Amma dai abin da ya fi aka fi gani kuma aka shaida shine an yi mai babban tarba a Lagos. To kuma sai siyasa ce, ko ka sa poster wani zai zo ya yaga a misali, so ba zai a ce idan wannan ya yaga postan ba a san ka ba. To ita kuma ra'ayi ce. To kuma Lagos kuma yana na gaya maka mutane da yawa da yawa ne, so wayanci an dan bi ta wajen su, farkon tawagan ba su yi komai ba, sai dan mota ɗaya ko biyu da suka samu suka dan sai su dan yi wani abu, sai su yi kaman cewa ai kuma propaganda dai a yada cewa ai ba a yin kaza, amma ku kun gani ai.
To ina ga Fa'iza, ko zaki tambaya ne?
Ta na ji maganar da ya na cewa wai jam'iyyar da ta mutu ita ce nake son ji Kasancewa wato kowa a ƙasar na ya san cewa jam'iyyar PDP babban jam'iyya ce, wanda kusan ita ce jam'iyya wato wanda APC ta karɓi mulki a hannu, wanda ta Shekara 16.
yi ta shekara 16.
To kaga zai yi wuya a ce wannan jam'iyyar ta mutu.
To bari in gyara, jam'iyyar take shure-shure, inda yanci shure-shure ba hana mutuwa. So ta kusa mutuwa. To in ya gamsar da ke haka duk, to mun karɓi mulki.
Amma ai akwai yiwuwa ko hasashen da ake ganin cewa za su ƙara karɓar mulkin daga hannunku.
Idan haka ake gani, yana baki misali da takararmu da ake ganin cewa ba za mu, in an gama za a tarwatse APC ɗin. To ita in kin duba yanzu, ko da abin da ya faru a Ekiti, ba zai a ce baba yana son yaran shi a misali za su je gasa ba, sai ya bar dan autan shi yana yawo a gari ba kaya. Kin gane magana na? Yanzu Ekiti ai ɗaya daga cikin garuruwa guda 36 ne da ya kamata su ci. To ya za a ce ku bar gari irin Ekiti tun kafa fara ku ce a maybe South West ne shi ai dan takarar su na da ƙarfi, bari mu bar musu wannan. Kin ga ai nuna
Daga nan kamar gazawa ce.
Yau wato ai a nan ne ma ya kamata a ce to bari mu nuna mishi cewa a gidan shi ma muna da ƙarfi. Yanzu kamar lokacin da aka yi zaɓen 2019 da tsakanin shi Atiku da Buhari, kaga ai North East din ma Buhari ne ci. Cikin gani ba a ce ba mu ce a'a.
Amma ai za a ce lokacin ba za a haɗa farin jinin Buhari da farin jinin wato Atiku ba, kasancewa shi Buhari tun da yake tsaya takara mutum ne mai farin jini.
Eh, shi ne magana da na yi. Kin ga shi dan North East ne, dan North East da shi Atiku ɗin, amma ba dan North West ne. Amma ba a ce saboda dan North East ba ne ba za a iya cin North East ɗin ba. An sa an yi amfani da shi farin jinin shi mai girma shugaban kasa da kuma ƙarfin fati da ƙarfin 'yan jam'iyya, an yi making sure an yi aiki, kuma kin ga an ce. To ita damar siyasa ba a rena dama in ta zo, dole ne ka nuna, because kowane opportunity ya zo don ka nuna ƙarfin ka ne. So ba zai ka ce wai ka bar wani don kana ganin ba za ka iya ci ba, to ka fara alamun gazawa kenan. Su yan PDP da ke cikin yanzu ya za a yi da su kenan?
Eh, to a daidai nan nake son kuma haɗa farin shi wato Atiku da kuma Tinubu. In ka haɗa Atiku da Tinubu, zaka ga cewa wani abu ne da ya bambanta, kasancewa musamman a arewacin ƙasar nan, kasancewa ɗan arewa shi a koda yaushe ƙoƙari yake ga cewa ɗan arewa shine akan gaba. Zai yi wuya a ajiye ma ɗan arewa dan wani ɓangare da ɗan arewa ya kuma ɗauki wannan ɓangaren ya bar arewa. Musamman zaka ga cewa wato ga Atiku shi ɗan arewa ne, suna ganin cewa wato shi Tinubu musulmi ne amma ba dan arewa ba. Kasancewa kuma zaka ga shi abokin takarar da shi Tinubu ya ɗauka abu ne da da yawa a ƙasar kowa na jin cewa bai dace ba, duk da dai bai saba ma shari'a ba. To kana ganin cewa wannan wato shi ɗan takara Atiku ba zai iya kare Tinubu ba, kasancewa shi ɗan arewa ne?
Kin san arewa ba wanda ya kai mu yin adalci da riƙe amana, da kuma mu musulmai ne, kuma daman an yadda da kaddara na farko kenan. Na biyu kuma musulmi musulmi ne, ko daga ina Ya fito.
ya fito.
Sai na uku kuma, kamar da na gaya miki, su PDP da are not ba sa nuna cewa kamar ma suna son karɓan mulki ɗin. Kin ga shi ɗan takarar mu first time kenan, takarar shi na farko kenan na fitan shugaban ƙasa. Shi kuma Atiku ya yi takara kusan so uku yana faɗiwa. So kaga Atiku suna da ake ta ji, ake ta ji, kuma za a ga cewa eto eto, amma menene, amma menene, inda ka kai takara kusan so uku ka faɗi, farin jinin shi ba kaman kuma na Buhari ba. Na Buhari in ya faɗi ƙara ƙaruwa yake. A misali su kin gani kin fara tun daga 2003 da shi mai girma shugaban ƙasa ya dinga takara, in ya faɗi din za ka kamar ƙara san shi ake ƙara yi. So the more yake fitowa, the more ake ƙara shi. Kuma wannan yanzu PDP Yau ba sauka yake, kuma irin ah to yanzu kamar da aka ba mu shi, kaga muka ce to alhamdulillahi, Wanda ka saba bugu ne ya dawo.
sauka yake.
So it's going to be very easy. To kuma yan arewa, kin ga mun yi magana yanzu, an riga an waye, an san cewa ita shugabancin nan ba wai dole sai naka ba ne a kai. Din da kin ga abubuwan da Buhari ya yi shekara 8 yanzu, so adalci din da Yarbawa su suka taimaka aka kawo Buhari, ce to adalcin shine su ma a saka musu da abin da suka yi. Kuma shine tun daga mata zaɓen fidda gwanin namu, kin ga yadda gwamnoninmu yan arewa suka fito suka ce a sam sai dai a yi kaza, duk da ainihin a ba dan arewa, amma suka ce to kin ga yan arewa muna da wannan riƙe amanan, kuma su wannan ba zai ja mana matsala ba. Kuma za a duba a ga waye ne shi Ahmed Bola Tinubu. To in an duba an ga Tinubu mutum ne mai gina mutane, mutum ne da ya gina yan arewa, ya gina yan kudu, bai tsaya kawai a yankin nashi ba. In ka duba su waye a jikin shi, su Kashim Shettima daga North East kamar da kake magana. To yanzu yau Kashim Shettima in ko shi zai tashi takara a North East zai bige Atiku misali.
Ta yaya?
Saboda ya fi shi farin jini.
Shi Kashim Shettima?
Shi Kashim ɗin.
To a Borno kake magana ko kana magana North East gaba ɗaya?
Ai a Borno kan dama ma ai ba za a, in dai za a sa Kashim yanzu aka ce za a ɗauke shi vice president, to ai in dai Borno ne, Atiku ai sai dai da ƙyar zai ci vote 1000 yila ya bi ta.
Eh, shine ai na yarda cewa Borno ɗin za a iya sallamawa, amma kana maganar North East ne gaba ɗaya, wato arewa maso gabas.
Ka san ya zo ya yi senate president, senate, yana senator rada daga governor, kuma ya zo ya kawo Zulum. To Zulum da ya kawo yanzu kowa ya shaida cewa Zulum mutumin kirki ne, Zulum shugaba ne, Zulum jagora ne irin mai ƙwazo. So ko don wannan ma kaɗai ya ƙara cewa za a ga ana maganar Zulum ana cewa ana mai Kashim jinjina. So ko wannan shi ma ya ƙara mai farin jini.
Amma wato a lokacin da aka yi wato wannan babban zaɓen fidda gwani din, an ta jin raɗe-raɗin maganganu na yawo, inda wasu suka yi ta yankan bidiyo, suka yi ta ɗaukan hotunan shugaba Muhammadu Buhari a nan yadda yake zaune, wanda mutane suka dinga alakanta shi da cewa kwata-kwata baya son takarar, wato shi Jagaban ke da yanayin yadda ya zauna, kwata-kwata bai son takarar, ba yadda zai yi ne saboda ya riga ya samu ne yasa kawai ya haƙura ya mara ma baya, amma ba don yana so ba. Shin ya gaskiya wannan maganar take?
Da kawai magana ne na mutane. Kista an zo da ka zo da kusan awa 7 kana zaune a waje ɗaya, ai akwai gajiya dan adam. So din ka ɗan tagumi ko ka ɗan ji bacci ko wani abu, kawai sai a ɗauka sai a cire. Kawai daidai ana yi daidai a shakata ne zan ce dai.
To ina ga za mu ɗan numfasa mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu kuma kalli wato sauran ɓangare ɗin, musamman na zaɓen 2023 ɗin.
To masu kallon mu, a daidai nan za mu ɗan numfasa kaɗan, idan mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Wato bari in ba ku wani labari.
Wallahi santi ga ne.
Wallahi santi ne.
Masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Umar, barkamu da dawowa.
Barka da Honorable, barkamu da dawowa. Ko da yake Faiza ta yi tambaya ɗazu akan yadda ake ganin wato fuskar shugaba Muhammadu Buhari kama a murtuƙe, kamar bai son nasarar da Tinubu ya samu. A lokaci guda kuma wasu na yayata ko suna korafin cewa ai an yi ta kiran ita ma wato uwar gidan shugaban kasa yayin mika tuta ga shi dan takara har sau kusan uku ko huɗu ana kiranta amma bata fito ba.
Tuta, uku, amma amsa Bata taso ba.
Wannan ma wasu na danganta shi da cewa ai kamar ita ma bata ji daɗin samun wannan nasara na Bola Ahmad Tinubu ba. Shin wannan ma ya kake kallon sa?
A'a, kai, na gaya maka, kaga ita mamar mu, Her Excellency Aisha Buhari, ita in ka ga jikinta ba ta daina shiga abubuwan siyasa yanzu, ban san ko ka lura ba. So an kira, an ce an kira, an ce kowa ya sauka akan stage ɗin. Aka ce in ba gwamnoni da suke kai ba, gwamnonin ma an sauka da wasu.
Eh, haka ne.
Aka ce shugaban kasa ya zo. To shi in ka duba shugaban kasa ne da 'yan takara, to ita in ta je asmi za ta je. Ka gane? So shi MC kuma yana bata, ya bata girma ne ta zo, ta zo, amma kuma in ta je din ita asmi ne Ka gane?
Me za ta je ta yi?
Inda ita ba za ta mika tutan ba, na farko kenan. Na biyu, ba ita za ta karɓa ba. So ta je kawai ta hau kan Ba kuma ta cikin gwamnoni.
Ba kuma ta cikin gwamnoni.
Sai za ga da yake mama ce, da yake uwa ce, ta ce a bar wanda masu aikin su su yi aikin su, ita suna nan suna fatan alkhairi.
Amma kana jin ba kamshin gaskiya na cewa ba ta son ma shi jagaban ne kwata-kwata?
Ba ta so ne, shi yasa ta kasa tashi ta yi
Ai suna cikin manya-manyan mutanen da suna cikin wanda suka yi ta making ta maganan cewa ai adalci in nan, ai adalci, saboda ita ma na gaya kamar uwa ce kuma adali ce. So ta san duk abin da ka ga ya faru a jam'iyyar nan. Su ma suna dan ba dan shawarwari dai, ba za su ce a yi dole ba, amma suna dan ba da shawara su ce a gaskiya dai hakan ya kamata yau. Kuma kullum ita tana magana akan adalci ne, ita kullum maganinta.
Haka na.
So kawai ba duk na 'yan propaganda ne.
To sannan akwai wannan batun na batun mai rufawa shi dan takarar naku baya, wanda dai shi za a ce shi Atiku Abubakar ya yi nasarar zakulo wanda ake ganin shi ya riga ya kashe wutar. Sunan da ya mika wa hukumar zaɓe suna ne na ɗan takararsa wanda za su shiga zaɓen na 2023, amma a jam'iyyar APC lamarin ba haka yake ba, domin sunan da aka mika daga jihar Katsina wani abu ne da yake nuna cewa ba zai yiwu a ce ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana ƙare mulki shekara 8 daga jihar Katsina kuma ka sake ɗauko mataimakin shugaban ƙasa ka ba da ba. To amma wasu suna ganin cewa, masana shari'a kenan, cewa idan fa shi wannan ɗan takarar da watakila kuka mika a matsayin ɗan takara ne na wucin gadi, idan fa ya ƙi sauka lokacin da aka buƙaci sauyin nan, to fa haka za ku shiga zaɓen. Wannan ba zai iya zama barazana da na ƙasu a ce an tafi da mutumin da watakila a Katsina ma ba kowa ya san shi ba, balle ka yi maganar Najeriya ɗin baki ɗaya?
Ba zai zama mana komai ba, saboda kamar yadda na faɗa maka, shi waye ne jagaban tafiyan, waye ne mai tafiyan? So za a fara kallon Tinubu ne kafin a kalla Shi wani din.
wani.
Kuma shi kuma ai duk wanda kaga an bashi irin wannan rukan, to dole an san mai amana ne. Eh, ba za a ɗauka kawai wata yan yawa a bashi, duk da gani aka yanzu ni ba a kira al'abali ba. To amma dole wacce ana tare ne, an daɗe ana mu'amala. So kuma akwai wannan fahimtar cewa za a baka riko ne kafin a samu a zauna a cire ɗan takara. Akwai ɗan takarkarun da yawa da aka tura. To amma saboda mu jam'iyyar ana so ya zama kowa an yi carrying nashi along, shine aka tsaya a ce kowa dai ya gamsu da ɗan takarar tukun kafin a ya submitting sunan shi. Ba kamar irin na ɗayan side ɗin da na gaya maka ba, bayan an cire ɗan takara kuma an zo ana ta gudu ana koma Rivers ana so a lallaba shi ya tsaya a jam'iyyar.
To a yanzu haka kenan?
A yanzu haka hankalin su ya tashi.
To ɗazu da kai maganan wato Kashim Shettima, akwai hirar da ya yi da gidan talabijin na Channels a lokacin da ya yi magana cewa in aka ambaci mutum irin Lawal, shugaban majalisar dattawa, to za a iya tunani daga ɓangaren kudu, wani a yankin kudu zai ce wani mai sai da tumatir ne ko sunansa ba zai iya sayar da jam'iyyar ba a wancan yankin.
Shin Kashim Shettima, ka gamsu shi ma maganar da yake din ba za ta iya fadawa a kansa ba? Domin shi ma meye marabarsa da Ahmad Lawan din da in aka ambaci sunansa shi ma a kudu ba za a ce ai wani ne da ya yi kama da wato mai sai da tumatir ko ice cream? Me ya bambanta?
Kasa su shi ya yi maganan ba wai don ya kaskantar da shi mai girma Senate President ba ne. Ya yi ne a siyasance don ya nuna cewa shi Jagaba shine sunan da aka fi sani. Gasan kana tallan ɗan takaranka, za ka dinga ba da misalayya.
To, har ka take waɗansu.
Yanzu bai take, kawai dai ya dai faɗa. Kuma in ka duba ka sai ka ga to da gaske ɗin ai a inda shi Asiwaju tunan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya taka ya je, to ai yawanci 'yan takarkarun ba su je ba. Shi na gama kuma shi kaman Kashim yanzu shi popular, shi ma wannan in shi ƙara girma yake yanzu, ana ƙara sanin shi yanzu. Kaga duk zagayawan da shi Bola Ahmed Tinubu ya yi Tare da shi suka yi.
tare da shi.
Kuma duk inda ya je sai ya tashi ya yi magana, kuma ya ga sai an tafa mishi, an jinjina mishi. Kuma lokacin ba wani, kowa ya san irin ƙoƙarin da ya yi lokacin da Boko Haram take ƙarfi sosai a Borno. To ya yi ayyuka kuma da in a ciro sai a ce daga Borno dai duk da wannan abubuwan. To kuma da ya tashi kuma still sai ya ƙara kawo Zulum. So duk irin abubuwan shi a siyasance shine yake ƙara faɗaɗa shi sunanka da kuma karɓuwanka ga sauran mutanen da ba su san ka ba. Su yanda yake shekara 4 da suka wuce yanzu daban yake da yadda ya zama yanzu kwanan nan. Ko din zagayawa ya dinga zagayawa din in yana magana ya ce Ya ƙara shahara.
Ya ƙara shahara.
To shi yasa shi sunan shi shi ma yanzu shi ma ya zama, ko yanzu shi aka kira aka ce an ba shi running mate, shi ta ga to za a ce a ok, a wannan yayi, wannan yayi, saboda kamar yadda na gaya maka akwai history abubuwan da ya je yi. Kuma yanzu kuma ya ƙara fitowa ya ƙara tallata kanshi, an ga kuma cewa yi wannan yana da kwanya kuma mutumi ne wanda zai iya delivery. To ita kuma siyasa dama ita haka ake nema, ba wai kawai kana mukami sai kawai ka zauna ba wanda a ce a garin kuma ba za ka iya, ba ka da wani ƙarfi a garin kuma. Kasan wani lokaci sai ka zo a Abuja kana da ƙarfi, amma in ka koma garin ku kuma sai ka ga ba a yin ka.
Haka ne.
Yi mutu shi ne.
To amma wasu na ganin cewa ko yanzu kai a hasashenka ya kake ganin cewa wannan mataimakin Kashim Shettiman za ta iya tabbata shine, ko kuma ana maganan Malam Nasir Rufai, ana maganan Abdullahi Umar Ganduje, ana maganar Sanata Bagudu, wato gwamnan jihar Kebbi. Waɗannan duka ya kake hasashen cewa waye daga cikinsu zai iya watakila samun nasara?
Kuma yadda na gaya ka shi har yanzu ba a tura sunayen ba, sunan ba, saboda dukansu mutane ne wanda sun yi an gani, ka gane, dukansu mutane ne da kowa ka ɗaura akan sikeli zai yi nauyi. Shi yasa har yanzu din ba a samu an gama, yanzu ba ma tantancewa ake yi ba zan ce. Yanzu ana maganin yadda za a yi ne kawai shawara cikin abubuwa ne masu kyau, ana ganin to wanne ya fi kyau, a duk suna da kyau, to ya za a yi a samu a cire guda ɗayan? Kasan ya fi wahala da akan a ce waje ne da irin wanda ya fi kyau shi ɗaya ne ko biyu ne kawai a ciki za a ɗaya pointing ɗaya a ɗauka. To wannan dukkan su kowa ka ɗauka in ka ba Malam Nasir Ahmed El Rufai ya yi abubuwa, yana da kowa ya san abubuwan da ya a gari da ba ɗan ya sa Kaduna ta zama Kadunan da ya kamata ta zama, kuma tana kan hanyar fin take.
Ya riƙe birnin tarayya kuma.
Ya riƙe birnin, yawwa. So duk abubuwan da suka dinga yi din, su Abdullahi Ganduje, su Kashim ɗin, kamar yadda na gaya maka din, duk kowa aka ɗauka duka wannan nemi sunan shi ne, duka yan option ne mai kyau. To shi yasa har yanzu din ba a samu ma an cire ba, saboda duk suna da kyau, sai dai a yi ta. Shi yasa zai ke ƙara shawaran ya ƙara yin yawa, saboda ito wannan in ka ce kaza, to ai wannan ma yayi na kaza wannan. To yanzu za a ga yadda za a yi ne a samu a ciro mana kowa, kuma aka ciro daga option din kasancewa alhamdulillah.
To.
To amma wannan alamu ne da ke nuna cewa watakila an yi fatali da maganar ɗaukan Kirista, tunda da akwai maganar sunan gwamnan jihar Plateau, wato Lalong, akwai kuma tsohon kakakin majalisa Yakubu Dogara, akwai ma har sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha, amma duka sai aka ɗan daina jin sunayensu a cikin wannan lissafi. Shi me ya faru?
In ka san ita siyasa ya kamata ana yin ta yanzu ba addini. Maganin cancanta ake dai. In ka za ka shiga jirgin sama, ba za ka tambaya shi fa pilot ɗin addini yake ba, ko masu sauran crew ɗin wani addini suke ba.
wani
Hakan za ka shiga bus, in za ka je anguwa, ba za ka tambaye shi wani, kawai kai za ka shiga kai addu'an ka ne ka je.
Sauka lafiya.
Sauka lafiya shikenan. To da so mutane yanzu
Ko ka je asibiti.
Ko ka je asibiti, ba za ka ce kana ce sai a shi kafin likitan shi mai addini ne kafin ya farka ya ga duk ba a yin wannan yanzu. Kuma idan an sa Muslim Muslim ticket ko Christian Christian ticket, zai ƙara, inda suna cancanta, zai ƙara girman democracy Nigeria din ne. To kuma ta ɗayan fannin kuma in ka duba shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Muslim ne daga kudu, musulmi ne daga kudu, so kamar za a ce minority ne. A nan kuma in a misali ka ɗau Christian daga arewa, shi ma za a ce minority ne. So haka ba zai ka samu ticket da minorities guda biyu ba.
Haka ne.
To dole ne sai ka nema minority ɗaya da majority ɗaya.
da majority
Sai ga ita siyasar kenan, kamar yadda na gaya ka. So ba wai ma ana yawai dan addinin ba ne, ana duba a'a ƙarfin su a region din ne, ana duba cancantan mutum da kuma waye ya za a yi a samu vote.
Haka, a ƙuri'u ɗin.
A ƙuri'u. Kaga ai lokacin 1993 su Abiola da Kingibe, kaga ai musulmai ne.
So kuma sun samu
kuma sun samu nasara. Aka zo aka toye. To ita yanzu in Allah ya sa idan mun ci 2023, za ka ga zai ƙara buɗe idon mutane cewa eh, da gaske ita fa yauwa yanzu ko Kaduna ma da aka yi, kaga da ai kullum Muslim Christian ake. Daga baya yanzu an zo an yi Muslim kusa shekara yanzu shekara 3 da wani abu. Kuma haka duk abin da ake tunanin da ake ganin zai faru, an ga ba haka ba ne. An ga yanzu a tarihin Nigeria babu mataimakin gwamna da yake abin da ita Dr. Hadiza Sabuwa.
Oh, an tabbatar da haka?
An tabbatar, babu wanda aka ba wannan ƙarfin, babu wanda ya yi acting governor for wannan duration din kamar ita. So malam hankalin shi a kwance, za ka ga kawai in ka ma duba ma, ni ina ganin an auna a sikeli kamar ta fi shi ma zama gwamnatin da aka ce. Duk yawanci za a ga ciki za a ga acting governor, acting governor, acting governor. To me yasa? Saboda ya nemo cancanta. So shi ma hankalin shi a kwance yanzu yana hutawa shi. To shi ne, to duk abin da ake fara ana duba cancanta, ana duba kuma number da shi ta siyasa dama number ne take ba da ƙuri'u din.
To Honorable, ina ga lokaci ya mana halinsa, watakila za mu sake gayyato ka nan gaba domin mu sake duba kuma wani ɓangare na asalin zaɓen da yadda a lissafin ku za a kama jihohin, tunda kana maganan is a game of number. To za mu ga yadda number nan za ka fitar mana su a duka waɗannan jihohi 36, ta yadda jagaban zai iya samun nasara. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci.
Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kun ji yadda wato shirin ya kasance tun daga karanto labarai, rukunin tarihi, tarbiyya, har zuwa rukunin tattauna tare da bakonmu, inda yanzu wato muka kawo ƙarshen wato tattaunawa da kuma ƙarshen shirin Afirka Gari Ya Waye na yau. Sai kuma gobe da misalin ƙarfe 7 idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani shirin.
Wani makon.
Wani makon idan Allah ya kai, ba shakka. Da fatan wato mun ilimantu, mun faɗakartu, kuma wato mun nishaɗantu. Fatan kuma za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya, za mu yi kuma sallan Juma'a lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne wato Honorable Abdulaziz Abubakar Kaka, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi. Sannan A madadin ita hukumar gudanarwa ta Kaftan TV muke cewa da fatan za a wani lafiya, da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya. Ku tare mu a mako na gaba ranar Litinin kenan don jin mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'asalam.